Gwamnatin jiha tana ƙoƙari domin ta kafa wani kwamiti mai ƙarfi ga haziƙin mutum wanda ke daɗa bibiya domin ya ga ana taimakar talakawa domin a rage mana raɗaɗin da na Umar Idris Ƙaura Lakwaya.
Gashi na ganka a wannan wajen, ko me ka zo yi?
Wallahi na zo shan mai tun ƙarfe 3 na dare nike nan, amma dai yanzu na samu na sha, saboda manajan yana da ƙoƙari da kyau, domin gaskiyar magana na layi yake cewa dole na layi, na layi, na layi, dole na koma ni ma ba yanda na iya na biyo layi domin in sha wannan man. Amma a yanzu na sha wannan mai, na cika tanki na man kuma sauƙaƙaƙƙe gidan man gwamnati.
Ya sunan wannan gidan mai?
Sunan shi Mega.
Wace irin shawara za ka bayar ga gwamnatin tarayya sauƙaƙa ga talakawa?
Ni Yauwa, ni abin da zan ce ga gwamnatin Najeriya, wannan gwamnati mai albarka, ina so da ta daɗa buɗe gurare santoci irin wannan, kuma sannan gidajen mai irin waɗannan kamar yadda kuke kawo ziyara, ita ma ya kamata ta riƙa kawo ziyara tana gani, domin gidan man tun safe ake fama da inji, ba su da inji mai kyau. Yauwa, ina ba gwamnati shawara duk Allah da ta samar musu da inji mai kyau, domin manajan gaskiya yana da ƙoƙari. Yauwa, mu mun yaba da ƙoƙarinsa, Allah ya saka mar da alheri, Allah kuma ya biya buƙata, kuma Allah ya kare ku. Shugaban wannan harkoki naku Fara'a, shi ma Allah ya daɗa ɗaukaka shi, garkuwan rogo, Allah ya tsare mutuncin shi, Allah ya kare shi.
Da ƙarshe, wani sako gare ka gashi ita kanta gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha?
Eh, saƙon da zan ba gwamnatin tarayya da ta riƙa duba ga gwamnatin jiha yadda take da ƙoƙari na bibiyar ayyukan da gwamnatin tarayya take turowa, kamar misali wannan abubuwan da take ba da mai ake sha. Gwamnatin jiha tana ƙoƙari domin ta kafa wani kwamiti mai ƙarfi ga haziƙin mutum wanda ke daɗa bibiya domin ya ga ana taimakar talakawa domin a rage mana raɗaɗin da muke ciki.